يتأذى بجار السوء كما يتأذى الحي به. Macece mummunan makwabci yana cutarsa kamar yadda mummunan makwabci ke cutar mai rai. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. من دعوة كان كراتم من موطأ مالك. حدثنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه قال: ما أحب أن أدفن بالبقيع لأن أدفن في غيره أحب إلي من أن أدفن فيه، إنما هو أحد رجلين، إما ظالم فلا أحب أن أدفن معه، وإما صالح فلا أحب أن تنبش لي عظامه. Imam Malik ya samu wannan hadisi daga Hishamu dan Urwa. Shi ko Hishamu ya ji wannan hadisi wajen babansa Urwa ibn Zubair. Annahu qala, Urwatu ya ce, ma uhibbu an udfana bil baqi, har falalar da ake faɗi na baqi'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baqi'a tana nan kaman katon bargo ne. Ana ta zo matattu, ana ta zo matattu, in sun cika sai a je a juya aljanna a sa ake dawowa a cikin fiɗa, haka baqi'a take. Yace har haka dai ni ban cika so a binne ni a baqi'a ba, in ji Urwatu dan Zubairu. Na fi son a binne ni a wani wuri. Aka tambaye shi me dalili ya mai gida? Yace dalili a binne ni a wani gari ya fi a wani wuri ya fi a binne ni a wannan wurin. Innama huwa ahadu rajulaini imma zalimun fala uhibbu an ufana ma'ahu. Dole duk wanda aka binne shi a baqi'a a binne shi a cikin kabarin wani, domin kabarin wani wanda aka binne bara ne za a saka a ciki a bana. Dole duk mutumin da aka binne shi a baqi'a, domin a kabarin wani na bara ne aka sa shi a bana. Yace to mutanen guda biyu ne, ko dai in samu kabarin wani azzalumi ba na so a binne ni tare da kashin azzalumi, wa in ma salihun, ko ya zama mutumin kirki, fala uhibbu an tumbasha li izamuhu, ba na son a tona masa asiri, a tattona masa kasusuwansa, a tona masa asiri dan a binne ni. Abinda bana yasa ba na son a binne ni bakiya kenan, inji Urwatu dan Zubairu. Wannan ko ijtihadi ne nasa. A magananka na tambayar cewa shin baki'a ne kadai ake dan falalarta yasa in an mutu a wani gari a kawo mutu a binne shi a baki'a, ko a wani wuri ma a yi? Amsa dai, ko a wani wuri mutum in ya mutu a wani wuri, in yana da halin a kai shi wani wurin da ya fi wannan wani wurin salihai, ko garin salihai da yake amincewa da su, ko kuma garin iyayensa wanda yake begen su, a binne shi a iya ɗauko daga inda ya mutu a kai shi can in ana da iko, domin saboda a kai shi a kyakkyawan wuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa almayyitu yata'azza bi jari su'i kama yata'azza al-hayyu bihi. Macece mummunan makwabci yana cutarsa kamar yadda mummunan makwabci ke cutar mai rai. Saboda haka in mutum ya mutu a wani wuri a iya ɗaukar gawarsa a kai ta wurin da ake ƙauna, akwai salihan bayan Allah a wurin. Kuma can inda ya mutu an wanke shi a yi masa sallah, nan garin da za a kawo shi a binne shi a yi masa sallah, ba hana ba. Kamar yadda muka karanta sallar Najashi da manzon Allah ya masa a baya. Wato ko sau nawa aka yi mutum sallah ta yi, ba ta da iyaka. Wannan su yi, wannan ma su yi, wannan su yi, har duk lokacin da su masu hukunci daga suka yarda dai sai a yi masa sallah. Har kan kabari ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah wa wani mutum akan kabarin, kamar yadda makaranta ya wuce. حدثني مالك عن يحيى بن سعيد عن واقد بن سعد بن معاذ عن نافع بن جبير بن مطعم عن مسعود بن الحكم عن علي بن أبي طالب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقوم في الجنائز ثم جلس بعد.
Imam Malik ya ce wannan hadisi ya same shi ne wajen Yahya dan Sa'idu, shi ko ya ji shi wajen Waqid dan Sa'adu dan Mu'azu, shi ko ya ji shi wajen Nafi dan Jubair dan Mut'im, wato dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Jubair bin Mut'im din. Shi ko ya ji shi wajen Mas'ud dan Hakam, dan shi ya taɓa zuwa tare da Usman bin Affan cewa a ba su rabon zawil qurba, su ma ai dangin su ɗaya ne da su da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzon Allah ce musu nanu wa banul Muttalib, ya ce da su da banul Muttalib a cikin tun daga jahiliya har a cikin Islam duk abu ɗaya suke.
Mas'ud bin al-Hakam an Ali ibn Abi Talib anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaqumu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo yana tsayawa fil janaiz a janaza, thumma jalasa ba'd, daga baya kuma yakan zauna, wato ba hana a tashi ba, ba hana a tsaya ba. حدثنا مالك أنه بلغه أن علي بن أبي طالب كان يتوسد القبور ويضطجع عليها. إمام مالك يا سامو wannan labari sahihi daga Ali ibn Abi Talib, Sayyidina Ali kana yatawassadu al-qubura, wato yakan kwanta ya sa kansa akan kabari. Idan da kabari a wuri kwanciya ta same shi, yakan kwanta ya sa kansa akan kabari. Wa yattaji alaiha, kuma yakan kwanta ma akan kabari. To a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hurmatul insani mayyitan ka hurmatihi hayyan. Alhurmat dan adam bayan ya mutu tana nan kamar yadda take lokacin da in ya mutu ma alhurmat tana nan kamar yadda take lokacin da yake da rai. Haka ne. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani wuri ke cewa mutum ya taka akan kaya ko akan wukake ko akan wani abun da bai son takawa ya fi masa ya taka kabari. To a nan ga Sayyidina Ali ya yi matashin kai da kabari kuma ya kwanta da kabari. Yaya za mu haɗa waɗannan hadisai? Akwai yadda za mu haɗa su. Wallahi da zan samu Sayyidina Ali ya yi matashin kai da ni, ko nawa zan biya, zan biya. Allah. Wani kuma haka ne? Wani ma ya matashin kai da ni haka ne? A ba haka ba ne. A'a, Sayyidina Ali wallahi da zan same shi matashin kai da ni, ko nawa zan biya, zan biya. In samu dai matashin kai da ni. Sayyidina Ali daidai yake da mutane? Inda zan samu ya matashin kai da ni da ban ji daɗi ba. To wannan kabarin ma haka yake so, kamar yadda nake son a yi matashin kai da ni, haka wannan kabarin ma yana son sai na Ali matashin kai da shi. Yanzu da zan samu in zama katifa sai na Ali ya kwanta akai na da ban ji daɗi ba. Wani ma haka ne? A wani ba haka ba ne. Wani ya taka ya tsata ma sai ya ce min saurayi tukunan yadda. Amma sai na Ali fa in zama katifa ya kwanta akai na ai ya ji daɗi. To wancan kabarin ma haka yake so. To kaga babu saɓani kenan tsakanin waɗancan hadisai da suke cewa a kiyaye wa mamaci alhurmarsa bayan ya mutu, kamar yadda ake kiyaye masa alhurmarsa tun lokacin da yake da rai. Shi wannan wanda ya mutu lalle ba abin da yake so kamar a ce jikinsa ya taɓa jikin Sayyidina Ali. Ko yana son haka. To dan Sayyidina Ali ya ta da kai da kabarinsa zai ji zafi? Ko ya kwanta a kansa zai ji zafi? A'a. To da haka za a iya haɗa hadisan. To kar ka je Sayyidina Ali ya kwanta kan kabari, kai ka je ka kwanta kan kabari. Kar ka je ya matashin kai da kabari, kai ma ka je kai matashin kai da kabari. A'a, kai kiyayewa kabarin alhurmarsa, ka nisance shi, shi kuma ya ba kabarin albarkarsa, yake yana da ita da yawa. Qala malikun wa innama anha an alqu'ud an alquburi fi ma nara lil mazahib. Qala malikun, Imam Malik ya ce, to me ya za, kaman an ce masa ya za mu iya mu haɗa waɗannan hadisai da waɗancan kenan? Gashi an hana da zafi kar a zauna akan kabari, kar a taka kabari, ga wani babban mutum ya sa kabari ya mai da shi matashin kai ya kuma kwanta a kai. Yace innama nuhiya, abin da yasa aka hana al-qu'udi zama al-quburi akan kaburbura, fi ma nara, a cikin ganin mu dai, lil mazahib, dan saboda matafiya wato tafiyoyi. حدثنا مالك عن أبي بكر بن عثمان عن سهل بن حنيف أنه سمع أبا أمامة بن سهل بن حنيف يقول: كنا نشهد الجنائز فما يجلس آخر الناس حتى يوزنوا. إمام مالك ياتي يا سامو wannan hadisi wajen Abubakar dan Usman dan Sahal ibn Hunayf, annahu sami'a, mai hadisin ya ce ya ji Aba Umamata, wannan sahabi Abu Umamata ibn Sahal ibn Hunayf, ya kulu yana cewa kunna nashhadul janaiza, mu muna zuwa janaza, fa ma yajidu akhirun nasi hatta yuzinu, in mun je mukan tsaya ne, wanda ya zo ƙarshe ba zai zauna ba sai an sanar, sai an ba da sanarwa. حدثنا مالك عن عبد الله بن عبد الله بن جابر بن عتيك عن عتيك بن الحارث بن عتيك، وهو جد عبد الله بن عبد الله بن جابر أبو أمه، أنه أخبره أن جابر بن عتيك أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء يعود عبد الله بن ثابت فوجده قد غلب.
فصاح به فلم يجبه، فاسترجع رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: غلبنا عليك يا أبا الربيع. فصاح النسوة وبكينا، فجعل جابر بن عتيك يسكتهن، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دعهن، فإذا وجب فلا تبكين باكية. فقالوا: يا رسول الله، وما الوجوب؟ قال: إذا مات. فقالت ابنته: والله أن كنت لأرجو أن تكون شهيدا، فإنك قد كنت قضيت جهازك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله قد أوقع أجره على قدر نيته، وما تؤدون الشهادة؟ قالوا: القتل في سبيل الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الشهداء سبعة سوى القتل في سبيل الله: المطعون شهيد، والغرق شهيد، وصاحب ذات الجنب شهيد، والمبطون شهيد، والحرق شهيد، والذي يموت تحت الهدم شهيد، والمرأة تموت بجمع شهيد. حدثنا مالك. Wannan hadisi Imam Malik ya samo shi, ya zantar mana da shi daga Abdullahi dan Abdullahi dan Jabir dan Atik. Shi kuma ya ji shi wajen Atik dan Haris dan Atik. Shi Haris dan Atik ɗin nan, shi Atik dan Haris ɗin nan dan Atik kaka ne na Abdullahi dan Abdullahi dan Jabir din, abu ummihi, amma uban uwarsa. Annahu akhbarahu, shine ya bashi labari, anna Jabir ibn Atik, Jabir dan Atiku, akhbarahu, ya bashi labari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ja'a ya'udu Abdullahi ibn Sabit. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gaida mara lafiya sahabinsa wanda ake kiransa Abdullahi dan Sabit. Fa wajadahu qad ghuliba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya same shi, wato an riga an rinjaye hankalinsa, wato baya gane abin da ake ciki. Fasahabi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da ƙarfi, falam yujibhu. Duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kira shi da ƙarfin ma bai amsa masa ba. Fastarja, da dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da ƙarfi bai amsa ba, sai ce: inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala: gulibna alayka. Shikenan mutanen lahira sun rinjaye mu akan ka, mutanen lahira sun rinjaye mu akan ka, mu mutanen duniya, ya abar rabi'i, an rinjaye mu kenan akan ka. Da mata suka ji haka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji ya nuna cewa mutanen lahira sun rinjaye mutanen duniya a kansa, sai mata suka yi kuka, sai suka yi murya na kuka, suna ta kuka. Fa ja'ala Jabir ibn Atikin, sai Jabir ya zo mu yusakkituhunna, yana ce: ku yi shiru, ku yi shiru, ku yi shiru, ku yi shiru. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah sallallahu alaihi wasallam ce: da'ahunna, ƙyale su, fa za wajaba fala tabkiyanna bakiyatun, ba su yi kuka yanzu, amma in abin ya tabbata kar in ƙara jin wata ta yi kuka. Fa qalu: ya Rasulullahi, wa mal wujubu? Ya Rasulullahi, menene tabbata, meye tabbatan abun? Qala: idza mata, ina nufin in ya mutu. Fa qalat ibnatuhu, sai yarsa tace: wallahi la an kuntu la arju an takuna shahidan. Sai tace: wallahi ni kukan da nake yi baba, wallahi kukan da nake da ina zaton zaka zama shahidi ne, ka mutu a wurin yaƙi, amma kawai ka zo ka mutu mana cikin mata a gida. Wallahi ka gama shirin ka duk na mutuwan shahada, amma ka zo kawai ka mutu a cikin a gida kamar mace. Abin da yasa nake damuwa kenan, nake kuka, in ji yarsa, yar shi Abdullahi bin Sabit. Tace: wallahi na rantsa da Allah, ni kaunata dai ka mutu kana shahidi. Fa innaka qad kunta qadaita jihazaka, ka riga ka gama dukkan shirinka na mutuwan shahidi, gashi ka zo ka mutu mana a gida, zaka mutu mana a gida, abin kunya. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna Allah qad auqa ajrahu ala qadri niyyati. A Allah ya riga ya tabbatar masa da ladansa a gwargwadon niyyarsa, tunda yayi niyya ya gama shirinsa duk shi dai sai ya mutu mutuwar shahada a wurin yaƙi tare da ni, ko da bai mutu a wurin yaƙi tare da ni ba din, Allah ya rubuta masa wannan shahada. Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. حدثنا مالك عن عبد الله بن عبد الله بن جابر ابن أتيك عن أتيك بن الحارث عن أتيك وهو جد عبد الله بن عبد الله بن جابر أبو أمه أنه أخبره أن جابر بن عتيك أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء يعود عبد الله بن ثابت فوجده قد غلب فصاح به فلم يجبه، فاسترجع رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: غلبنا عليك يا أبا الربيع. فساء النسوة وبكينا، فجعل جابر بن عتيك يسكتهن، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دعهن، فإذا وجب فلا تبكين باكية. فقالوا: يا رسول الله، وما الوجوب؟ قال: إذا مات. فقالت ابنته: والله أن كنت لأرجو أن تكون شهيدا، فإنك قد كنت قضيت جهازك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله قد أوقع أجره على قدر نيته، وما تؤدون الشهادة؟ قالوا: القتل في سبيل الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الشهداء سبعة سوى القتل في سبيل الله: المطعون شهيد، والغرق شهيد، وصاحب ذات الجنب شهيد، والمبطون شهيد، والحرق شهيد، والذي يموت تحت الهدم شهيد، والمرأة تموت بجمع شهيد. Wannan hadisi Imam Malik ya same shi wajen Abdullahi dan Abdullahi dan Jabir dan Atik, shi ko ya ji shi wajen Atik dan Haris dan Atik, wa huwa shi Atik dan Haris din shine jaddu kakan Abdullahi ibn Abdullahi ibn Jabir, abu ummihi, baban uwarsa. Annahu akhbarahu, ya bashi labari, anna Jabir ibn Atik, Jabir dan Atik, akhbarahu, ya bashi labari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ja'a ya'udu Abdullahi ibn Sabit. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gaida sahabinsa marar lafiya wanda ake kiransa Abdullahi dan Sabit. Fa wajadahu qad ghuliba alaihi, ya same ciwo ya riga ya rinjaye shi har bai san abin da yake ciki ba. Fasaha bihi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya daga murya ya kira shi. Falam yujibhu, bai amsa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Da bai iya amsawa ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tarja sai ya ce: inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala, sai ya ce: gulibna alayka ya abar rabi'i, shikenan an rinjaye mu akan ka ya abar rabi'i, wato mutanen lahira sun rinjaye mu kenan, zaka zama mutumin lahira. Fasahan niswatu bakaina, sai mata suka yi ta kuka, suka yi kururuwa suna kuka. Faja'ala, sai Jabir ya zama, Jabir dan Atik ya zama yusakkitu hunna, yana kawaitar da su, kun shiru, kun shiru. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: da'ahunna, ka ƙyale su, fa za wajaba, in abin ya tabbata, fala tabkiyanna bakiyatu, ba su yi kuka yanzu, amma in abin ya riga ya tabbata kar in ji kowace ta yi kuka. Fa qalu: ya Rasulullahi, sai suka ce: ya Rasulullahi, wa mal wujubu, menene tabbatan abin? Qala: idza mata, idan ya riga ya mutu. Wato mutuwa, kukan mutuwa da labarin mutuwa an malamai sun kasa shi kashi uku: akwai halal, akwai makaruhi, akwai haram. Da kukan mutuwa da ba da labarin mutuwa. Mutum ya mutu, akwai sahabbai wanda in an musu mutuwa ba sa so su gaya wani, ce mu ba za mu yi na'ayu ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ayi na'ayu, wato ba da labarin mutuwa. To na'ayu sunan ba da labarin mutuwa ne, amma yana ɗaukar na islam, yana ɗaukar na jahiliya. Na jahiliya akwai abubuwan da ake yi na sanar da mutum ya mutu, kamar yanzu ma akwai wasu al'adu a wani wuri in mutum ya mutu a daga buga bindigogi manya-manya, to irin wannan shi aka hana. To hawa ukun da ya zama ba da labarin wane ya mutu, a je a gaya wa mutane a masallatayya, a wuraren da ake tsammanin za su halarci janaza, mutanen kirki, a gaya musu su tattaro, wannan sanarwa babu laifi, ja'izi ne. To a sanar da kuka da rigingimu wannan makaruhi ne, kuma a sanar irin sanarwa na jahiliya da buge-bugen waɗansu abubuwa da kaɗe-kaɗe da doke-doken bindiga, wannan haramun ne. To haka kuma kuka idan mutum ya mutu, kukan zubar da hawaye ba hana ba, kukan zubar da hawaye ba hana ba, amma an hana kururuwa. Amma da mutum yana kuka yana kururuwa yana keta aljihunsa yana dukan kumatunsa, wannan kuma haramun ne, irin na jahiliya ne.
Akan kallon wannan ke so ya yi masa bayani yadda ya kamata gawa ta fuskanta a kabari, ya kamata ta fuskanci kibla ne?
Kibla take fuskanta a kabari, kibla take fuskanta a kabari. Ai mummunan alfalu ne ma mutum a cewa da lokacin da mutane suke cewa kar mutum ya dai mutu a gari kaza, domin idan mutum ya mutu a gari kaza, an taɓa samun mutum ya mutu a garin an binne shi, da aka sake tona sai aka tara an juya fuskar sa yamma. Kaga juya fuska mutum ya ba kibla baya, ai ba alfalu ba ne, istidbarul qibla ba kyau.
Ba alfalu ba ne mutum ya ba kibla baya, musulmi dai. Yace idan menene idan ya riga ya wajaba kada wata ta yi kuka. Faqalu, sai suka ce, ya Rasulullahi, wa mal wujubu, menene wajaba din, me ya tabbata din? Qala, ya ce, idza mata, idan mutum in shi Abdullahi ibn Sabit ya mutu. Faqalat ibnatuhu, sai yasta tace, kira Abdullahi ibn Sabit tace, wallahi an kuntu la arju an takuna shahidan, wallahi baba ni kaunata kai mutuwan maza na shahada, wallahi shi nake so, ba irin mutuwan irin na mata na abin kunya irin wanda kai mana ka mutu mana a gida irin wannan ba. Wallahi da tsammani nake zaka mutuwan maza kai shahada. Fa innaka qad kunta qadaita jihadak, gashi ka riga ka gama shirin ka duk kullun kai akan zaka mutu mutuwar shahada, zaka mutu mutuwar shahada, gashi ka zo zaka mutu mana a gida a cikin mata. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata albishir, ya ce inna Allah qad auqa ajrahu, ki haƙuri, Ubangiji ya riga ya tabbatar masa da ladansa ala qadri niyyati, gurgudun akan gurgudun niyyarsa. Shin wa mata uduna shahadata, me kuke lissafa shahada din ne, menene shahada ne ku a wurinku? Qalu, sai suka ce alqatlu fi sabilillah, mutumin da je yana yaƙi saboda ɗauka addinin Allah aka kashe shi, shi muke kiransa shahidi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ash-shuhada'u sab'atun, ai shahidai ban siwal qatl fi sabilillah, banda wanda aka kashe a daga a wurin yaƙi din ma akwai shahidai guda sun kai guda bakwai, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mat'unu shahidun, duk mutumin da ya mutu a da'un wato ya shahada, irin annoban nan na mutuwa to ya shahada. Wal gharq, mutumin da ya dulmu a cikin ruwa ya mutu a ruwa ya shahada, har ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har bashin sa ma za a biya masa. Wanda ya gini ya kashe shi ya shahada a waje ba za a biya masa bashin sa ba, amma wanda ya mutu a cikin ruwa za a biya masa har bashin sa. Haka wanda ya mutu a wuta ba za a biya masa bashin sa ba, amma wanda ya mutu a ruwa har bashin sa za a biya masa. Wa sahibu zatil jambi, haka mutumin da ya mutu saboda ciwon zatul jambi, wani ciwo ne da yake yin miyaku a cikin mutum, a cikin mutum a gefensa miyaku za su yi ta cikin mutum, za su zama har suna bulla, suna zubar masa da haƙori, suna sa masa zazzaɓi, suna sa masa rashin lafiya kullum, wanda in ya kamu da wannan ciwo ba zai rabu da shi ba har mutuwa. Shine ake kiransa zatul jambi, sunansa kenan da larabci, wai ciwon haƙarƙari, ciwon gefe, amma miyaku ne sukan faru a cikin mutum su riƙa sa masa zazzaɓi. Wal mabdunu, wanda ciwon ciki ya kashe shi, shahidun, shi ma ya shahada. Wal harqu, wanda gobara ta kashe shi, shahidun, shi ma ya shahada. Wallazi yamutu tahta al hadmi, mutumin da gini ya faɗi a kansa ko kuma rami ya faɗi a kansa, shi ma in ya mutu, ya mutu shahidi. Wal mar'atu tamutu bi jam'in, haka matar da ta mutu a naƙuda, ita ma ta mutu, ta mutu shahada. Malai suka ce har ma ko da cikin ba na halal ba ne ta yi shahada inda musulma ce. Haddasana Malikun, amma akwai bambanci tsakanin wannan shahadan da ita shahada ta asali din. Shahadar asali idan mutum ya mutu shahada ba a tuɓe rigunansa, ba a wanke shi, ba a masalla, sai a binne shi kurum, ai masa hukuncin mai rai. Wala tahsibanna alladhina qutilu fi sabili amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna. Sai a binne shi kurum cikin kabari, ba za a, sai dai yana da wani agogo mai tsada a cire, yana da wani zobe mai tsada a cire, amma waɗansu kayayyaki masu arha duk da shi za a binne, har da ɗamararsa haka za a binne shi. Amma sauran mutuwa na shahada din za a wanke mutum, za a yi masa sallah. Shahada dai hukuncin ta na nan, amma hukuncin yin wanka da yin sallah yana nan. Ko da mutumin ya ji ciwo ne a wurin yaƙi da ya je gida ya kwana ya mutu washe gari, to shi ma za a yi masa sallah. Amma wanda ya mutu mutuwar shahada da ɗuminta ba a wankansa, ba a masalla. حدثنا مالك عن عبد الله بن أبي بكر عن أبيه. Amma irin yaƙi irin na zamaninmu na yanzu, musamman a Najeriya, in musulmi ya mutu a wurin yaƙin ba za a ce ya shahada ba, domin su masu yaƙin ba su ce yaƙin addini ne ba, za su ce yaƙi ne na kiyaye ƙasa ko yaƙi ne na murƙushe tawaye, ba a ambaton addini a ciki. To shi ko shahada dole sai da addini. Idan mutum musulmi ya mutu a cikin wannan yaƙi na irin wannan sojoji, za a yi masa wanka, za a yi masa sallah, ba za a ce ya shahada ba tunda yake soja ne ya mutu wurin yaƙi musulmi, tunda ba ambaci addini ba, an ce yaƙi ne na murƙushe tawaye ko kuma yaƙi ne na kiyaye ƙasa. حدثنا مالك عن عبد الله بن أبي بكر عن أبيه عن عمرة بنت عبد الرحمن أنها أخبرته أنها سمعت عائشة أم المؤمنين تقول: وذكر لها أن عبد الله بن عمر يقول: إن الميت ليعذب ببكاء الحي. فقالت عائشة: يغفر الله لأبي عبد الرحمن، أما أنه لم يكذب ولكنه نسي أو أخطأ، إنما مر رسول الله صلى الله عليه وسلم بيهودية يبكي عليها آلها، فقال: إنهم ليبكون عليها وإنها لتؤذب في قبرها. Wannan hadisi Imam Malik ya same shi wajen Abdullahi dan Abubakar, shi ko ya ji shi wajen babansa shi Abubakar, an Amrata binti Abdurrahman. Ya ga to za mu
Sai ka'idar da wannan hadisi.
أم المؤمنين تقول: وذكر لها أن عبد الله عن أمرة بنت عبد الرحمن أنها أخبرته تابات الأبار أنها سمعت تاج عائشة أم المؤمنين تقول تناتيوا وذكر لها أن عبد الله بن عمر أبن ديسا تفدى أبن تفدى أن أنبتا متى cewa Abdullahi dan Umar ya ce innal mayyita la yu'azzabu bi buka'il hayy. Idan mutum ya mutu an masa kuka, kukan da aka yi masa nan za a yi masa azaba saboda wannan kukan. Faqalat Aisha, sai Aisha tace: yaghfiru Allahu li abi Abdurrahman, Allah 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 ya wa Abdullahi dan Umar gafara, uban Abdurrahman, Allah masa gafara. Anna amma annahu lam yakzib, ni dai bazan ce yayi ƙarya ba, bai ƙarya ba, walakin nahu nasiya, amma zan ce ya manta ne, au akhda, ko kuma yayi kuskure, ba haka abin yake ba. Innama marra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi yahudiyatin, manzo Allah ya wuce wata yahudiya ne, mutanen sa suna mata kuka akan kabarin annabi, ya ce gashi ana mata azaba, su ko suna nan suna kuka. To za mu tsaya a nan sai kuma makon gobe insha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima amrik wal khatim lima sabaqna fil ajal hadi ila siratikal mustaqim ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi. Assalamu alaikum.